Har yanzu dai muna cikin batun nan ne na adon harshe. Yau za mu ɗauki na huɗu ne daga ciki wanda ake kira abintarwa. Idan aka ce abintarwa, hikima ce da ake amfani da ita ta hanyar alaƙanta ko siffanta mutum da abubuwa marasa rai. Wato mutum ne, halitta kenan mai rai, sai a alaƙanta shi da wasu abubuwa marasa rai. Akan yi haka ne domin a fayyace halayya ko ɗabi'u ko kuma matsayinsa da sauransu. Kenan a taƙaice mutum ne ake duba yanayinsa da ɗabi'unsa da halayyarsa da kuma matsayinsa a cikin al'umma, sai a alaƙanta shi ko a danganta shi ko a siffanta shi da waɗansu abubuwa marasa rai domin a daɗa fitar da hoton wannan matsayi nasa ko muƙami ko ɗabi'u ko halayya da sauransu. Mawaƙa suna yawan amfani da wannan hikimar a cikin waƙoƙinsu domin fayyace yanayi ko tsari ko matsayi ko kuma irin ɗabi'un wanda suke ma waƙa. Misali a waƙar Ɗan Goma ya yi wa wata waƙa inda ya bayyana ta da baƙar ashana. Kenan a ashanar ma kowa ya san ashana idan aka ƙyasta ta ƙwara guda, idan ta samu dama ba ƙaramar ɓarna za ta yi ba. Da haka sai ya kwatanta ita wannan mata, wato wadda kilaki ce, ya kwatanta ta da baƙar ashana domin bayyana shu'umancinta ko nuna cewa muguwar mace ce wadda idan ta samu dama tana iya aiwatar da ɓarnar da za ta ba da mamaki matuƙa cikin ƙanƙanin lokaci. Kwatankwacin yadda idan aka ƙyasta ashana tana iya ɓarna na fitan hankali. Haka akwai wata waƙa ta Dr. Mamman Shata da ya wa marigayi Sarkin Zazzau Shehu Idrisu, inda ya kwatanta shi da rimi. Yake nuna cewa rimi adon gari. Kowa ya san bishiyar rimi tsawo yake yi sosai. To kusan ko daga ina ka hango ka doso cikin garin Zazzau za ka hangi wannan rimin. Kenan Sarkin Zazzau ya kera kowa a lardin Zazzau. Adam Zango ya yi waƙa wa Sarkin Zazzau har wa yau, inda yake kwatanta shi da hanjin jimina. Kenan a nan hanjin jimina ba kasafai ake iya ci a kwana lafiya ba. A nan ba yana nuna mugunta ko wata mummunar ɗabi'a ce ga Sarkin Zazzau ba. A'a, nuna cewa ya gawurta ta yadda ya fi ƙarfin abokin hamayya, ya fi ƙarfin hamayya, ya fi ƙarfin ka zo ka taka shi, ya fi ƙarfin ka zo ka mai kallon ƙasƙanci ko ka ɗauke shi ba wani abin a zo a gani ba. To a cikin maganganunmu na yau da kullum kuma akan kira mutum tasono, wato majina idan ta bushe a hancin mutum takan yi kamar ƙanza-ƙanza haka, yadda idan mutum ya cusa hannunsa a cikin hancin zai iya ƙwaƙulo wannan ƙanza-ƙanzan. To wannan shi ake kira tasono. Idan aka kira mutum tasono, ana nufin a nuna cewa wani sakarai ne, mare kima, mare mutunci, mare daraja. Idan kuma aka kira mutum ƙaya, ana so a nuna cewa wannan mutumin fitinanne ne, azababbe ne, tamkar ƙadangaren bakin tulu. Idan aka kira mutum garmaho, ana nufin a nuna cewa shashasha ne, kamar sauna ne. Idan aka kira mutum dusa, ana so a nuna cewa bai da wani kumari, baya da kataɓus, bai da kima, bai da ƙwazo da martaba da sauransu. To sai a kira shi dusa. Haka idan aka kira mutum holoƙo, Wato wani kamar a kira shi huhun ma'ahu kenan, bai da mamora, wato babu wani abin a zo a gani a jikinsa. Kenan kamar yadda Bahaushe ke cewa ana wa rogo ganin kitse. Idan aka latsa ko aka tauna ko aka fafe aka ɓare, sai a ga cewa ba kitse ba ne. Kenan idan aka ce holoƙo, wani abu ne da za ka ga yana da girma amma cikin cikinsa ba komai a ciki, kuma komai girmansa kar ka yi tunanin cewa zai yi nauyi, da ka ɗaga za ka ji shi fayau. Kenan kamar mutum ne mare mamora, bai da wani abin a zo a gani tattare da shi. Girma ne kawai amma babu martaba ko babu dukiya ko babu wani abin da za a iya mora daga gare shi. Idan kuma aka ce wa mutum hoge, wato ana nufin kamar wani mutum ne jibgege, murɗeɗe, murtukeke, sai a ce mishi hoge. To har wa yau wannan hogen ma yana iya ɗaukan kamar mutum mare wani tasiri a cikin al'umma. Haka kuma kalmar Gwaska, idan aka kira mutum Gwaska ana nufin a nuna cewa gagararre ne ko kuma riƙaƙƙe ne da sauransu. Idan aka kira mutum bangon gishiri kuma ana nufin mutum ne wanda ko da yaushe idan ka raɓe shi to lallai akwai abin da za ka amfana daga gare shi. Alkyabbar mata, wata akan ce mata alkyabbar mata musamman idan farar mace ce. Farar mace akan ce mata alkyabbar mata. Kenan idan mace fara ce musamman kyakkyawa. Akwai kuma sugari, wato shuga kenan. Idan mutum aka ce mishi sugari ba kai farin banza ba, wato mutum ne wanda yake da kyan gani da kyan sura da ɗabi'u masu kyau. Ba wai kyan jiki ko kyan fuska kawai gare shi ba, har da ɗabi'u masu kyau. Duk sanda ka raɓe shi shi ma to lallai sai ka tabbatar tabbas ka yi mu'amala da mutum na gari. Haka a hadari, idan aka kwatanta mutum da hadari to akan nuna cewa mutum ne wanda duk inda ya dosa da yardan Allah sai ya kai ga gaci. Wato baya taɓa kasancewa ya rasa mafita ko ya rasa hanyar wucewa a duk inda ya dosa. Lailatul Qadri, akan kwatanta mutum mai kirki, mai kyauta, wato mai daɗin mu'amala, matuƙar za ka kasance tare da shi har abada to ba ka da na sani. Sai a ce mishi ai shi Lailatul Qadri ne. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fata za mu haɗa darasi na gaba inda za mu ji wani kuma daga cikin ire-iren adon harshe.